أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani a cikin wannan shiri namu mai suna Ina Mafita, babban dalili da ya sa muke wannan bahasi a cikin wannan shiri shine mas'ala wacce muka faɗe ta, kuma a duk shirin da za mu yi mukan yi muƙaddima da ita, domin ko ba komai duk wanda ya kalli abin da muke faɗa sai ya san ina muka sa gaba kuma me muke so mu isar ga al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mun yi bayani shine cewa abin da ya sa muke tattauna waɗannan mas'aloli shine wasu ɓangare waɗanda suke da'awar cewa su kaɗai su ne musulmi, kuma duk wanda ya saba da su ɗan bid'a ne shi, mushiriki ne shi, kafiri ne shi, jininsa ya halatta, dukiyarsa ta halatta, mutuncinsa ma ya halatta. Kai har suke ganin cewa ma kafircinsa ya fi na Yahudu da Nasara. Ba wasu ne waɗannan ba, su ne Salafawa, Wahabiyawa da kuma wannan laƙabi da suka sanya wa kansu, musamman waɗanda muke rayuwa da su a abin da ya shafi Najeriya, su ne 'yan Izala. Ko da yake kada sauran mutane mabiya su ji kaman da su ake, abin da muke magana, muna magana da malaman, muna magana da ainihin waɗanda suka kafa aƙidar. Tana iya yiwa shi mabiyi na ƙasa bai san wasu mas'aloli ba, shi tsakani da Allah ya zo yana bin wannan tafiya ɗin. A'a, muna magana da malaman waɗanda suke da ilimin da waɗanda suka kafa tushen ita tafiya ɗin, da su muke yin magana. Amma manufarmu shine cewa da mabiyi ɗin da malami da ma wanda yake gefe baya bin tafiyar, ya tunda Allah ya ba shi hankali wanda da shi ne zai bambance tsakanin tsaba da tsakuwa, idan muka faɗa sai ya auna a fefe, ya auna da hankalinsa, ya gani haƙiƙanin me muke so mu faɗa. Babban abin da ya janyo mushkila da matsala a cikin al'ummar musulmi, kamar yadda muka bayyana a baya, shine mun sani cewa addini na musulunci addini ne wanda ake zama a cikinsa, a shiga cikinsa da kalmomin nan guda biyu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wato a taƙaice, idan mutum ya yadda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kaga ya zama musulmi. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam shine rukuni na biyu na wannan addini din. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mun faɗi yana da wasu hususiyat, yana da wasu maƙamat. Waɗannan muƙamai da Annabi yake da su, na farko, kamar yadda muka yi bayani, maimaitawa ne domin mu ɗora a kan inda muka tsaya, shine cewa shine yake da alhakin ya shiryar da wannan al'umma ɗin. Duk wata shiriya mutuƙar ba ta biyo ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, to wannan ba shiriya ba ce. Ɗaya kenan. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajibi ne a yi masa ɗa'a. Abu na uku, ya haramta a saɓa wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aikinsa, maganarsa, taƙarir ɗinsa gaba ɗaya idan ya yi shi ake cewa sunna.
Sannan wannan faɗa ta Annabi ko aikin Annabi, ko kaɗan ko kusa babu yadda za a yi ya faɗi wata magana face sai idan Allah ya ba shi umarni ya faɗa. Babu yadda za a yi Annabi ya aikata wani aiki face sai Allah ya umarce shi da ya aikata. Shi isa mun faɗa mun nanata, Allah yake cewa: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Annabi baya faɗan wata magana daga san ransa, in dai kaji ya faɗa to Allah ne ya masa wahayi. Wajen aiki kuma shi isa za mu ji Annabi ya faɗa a gurare daban-daban a Ƙur'ani, inda Allah ya tabbatar mana: "In attabi'u illa ma yuha ilayya", ni bana bin komai sai abin da Allah ya mun wahayi. Wannan kuwa ya tabbatar mana da cewa Ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ba shi da buƙatar ijtihadi, wanda za mu je abin takaici wasu ɓangare daga cikin al'umma sai suka tafi akan cewa Annabi yana da buƙatar ijtihadi, wato yana son ya samu hukuncin Allah. Wata ƙadiyya, wata mas'ala, wani al'amari ya faru, Annabi ya lalaba ya lalaba bai samu hukuncin Allah ba, sai ya zo ya yi kirdado da tunaninsa da ra'ayinsa, sai ya yanke hukunci. Wani lokacin Allah ya tabbatar da shi akan hukuncin da ya yanke, wani lokacin kuma a nuna masa kuskure ya yi, kamar yadda muka ba da misali sun kawo. Amma waɗannan ayoyi biyu guda biyu ko a kansu muka taƙaita sun tabbatar mana da cewa Annabi ba shi da buƙatar ijtihadi, ballantana ya yi ijtihadi. Sannan muka gangaro akan mas'alar cewa baya ga Annabi wajibi ne a yi masa da'a, kuma Annabi ba shi da buƙatar ya ijtihadi, kuma ya haramta a saɓa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, cewa gaba ɗaya tafiyar addinin nan, abin da ya shafi shugabanci na duniya da shugabanci na abin da ya shafi al'amuran addinin nan, gaba ɗayansu muƙami ne na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amma bayan haka yanzu shi kenan shiriya Annabi ya kawo ta, shine mai shiryarwa, kuma shine za a bi a cikin al'amuran duniya da lahira, shine baya yin kuskure, shine bin sabin Allah. Yanzu idan Annabi ya bar duniya, shi kenan ya za a yi kenan? Wannan ne muka gangaro kan mas'alar cewa al'ummar musulmi ta yi ijima'i a kan cewa lallai ana da buƙatar wanda zai zama khalifan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda aka kira abin da al'imamatul uzma, imamanci mafi girma. Wato wannan al'imamatul uzma mun kawo littattafai daban-daban daban-daban na al'ummar musulmi sunna da shi'a, inda suka tabbatar da cewa lallai mutuƙar za a ce a cikin al'umma tafiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu imami, to addinin musulunci gaba ɗaya ya rushe. Al'ummar musulmi za ta wargaje, ta shiga cikin ruɗani da saɓani da rikici da rigingimu mutuƙar aka ce babu imami. Wannan shine malamai na ahalus sunna suka faɗa saboda muhimmancin imami a cikin al'umma. Da Annabi ya yi wa fati, sai sahabbai suka duba suka ga cewa kai, akwai fa matsala. Mutuƙar ba imami a cikin al'umma to musulunci ya rushe. Mutuƙar babu imami a cikin al'umma rayuwar duniyar ta rushe. Wato imami wata katanga ce, wani katanga ce wadda ya kasance mutuƙar babu shi to babu rayuwar addini da ta duniya. Sai suka ce to yanzu abin da ke gabansu ba shi ne su zo su yi wa Annabi jana'iza ba. Yanzu abin da ke gabansu shine naɗa imami ya fi muhimmanci. Don haka sai suka ƙyale Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba su yi masa jana'iza ba sai da suka je suka naɗa imami. Menene dalilin su? Suka ce mutuƙar babu imami a cikin al'ummar Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam to musulunci ya rushe, Rayuwar duniyar ta rushe. Da wannan dalili ne muka ce to makarantar Ahlul Bait suka ce tunda kuwa a hankalce, ko ma ba ku yarda cewa a hankalce ba, a bisa mahanga ta shari'a babu yadda za a yi al'umman nan ta rayu babu imami. To idan ku wani ya gano haka, wani wanda ba annabi ba, to ashe kuwa babu yadda za a yi a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Allah yake ce mana huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Allah shi ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya a cikin ummiyan mutanen da in ka fassara su da cewa mutanen da ba su iya karatu da rubutu ba, to a cikinsu ne Allah ya aiko musu da wani manzo. Wane ne manzon nan? Shine Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me yake yi musu? Ya ce ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana sanar da su littafi da hikima. Kaga annabi malami ne. Duk wani abu da yake sunansa hankali, annabi koyar da su yake. Duk wani abu sunansa hikima, annabi yana koyar da su. Duk wani abu da sunansa addini, annabi koyar da su yake. To yanzu sai ya zama na annabi ya san cewa rashin imami a cikin al'umma rushewa addini da rayuwa ne. Shi kenan kuma sai annabi ya san zai yi wa fati, sai ya yi wa fati, bai sanar da su wane ne zai zama khalifa a bayansa ba, bai sanar da su wane ne imami ba. Wannan ne makaranta ta Ahlus Sunna wasu suka tafi akan cewa, ko kuma ma mu ce gaba ɗaya suka tafi akan cewa babu nassi sarihi ƙarara da annabi ya ce ga wanda zai zama khalifa na. Wannan makarantar Ahlul Bait ta ce a lallai kam annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tunda ya san matsalar da take tattare da rashin barin imami, rashin ayyana khalifa, rashin ya fito ƙarara ya ce wane shine khalifa a bayana, akwai matsala. Suka ce lallai annabi bai bar duniyan nan ba sai da ya faɗa. Annabi bai bar duniyan nan ba sai da ya ayyana ya ce wane shine zai zama khalifa a bayana. Wannan kwa shine aƙida ta makarantar Ahlul Baiti. Maganganun da suka faɗa sun tabbata a littattafai nasu da kuma littattafai na makarantar Ahlus Sunna. Don haka wanda zai zo ya kafirta makarantar Ahlul Baiti ya ce a'a suna bin wani abu daban, to kaga a nan duk mai hankali ya kamata alal aƙal ko da baka fahimci me na faɗa ba, ko kuma ko da baka yadda da abin da na faɗa ba, alal aƙal ka sa zato cewa tana iya yiwa fa abin nan da aka faɗa gaskiya ne. Shin ko a haƙiƙa annabin bai ayyana wane ne zai zama khalifa a bayansa ba? Idan ta tabbata annabi ya bayyana mana wane ne khalifa a bayansa, to wane ne? Idan wasu sun ce mana a'a annabi bai ayyana ba, amma ya yi ishara a fakaice, ya yi ɓoyayyen ishara a fakaice, ɗan yi ishara cewa wani zai ja sallah misali, sai mu koma mu gani shin waɗanda suka khalifci ma'aiki suka zo bayansa, shin da izinin annabi ne annabi ya ayyana su, ko kuma a'a akwai wani wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana? Wannan shine a shirin da ya gabata muka fara nuna a ainihin littafi daga na makaranta ta Ahlul Baiti, inda suka tabbatar mana da cewa lallai kam Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar mana khalifa, ya nuna mana wane ne za a bi a bayansa. Na fara nuna shi sai lokaci yayi. Ana iya nuna mana wannan littafi mai suna Alkafi, littafi ne na makarantar Ahlul Baiti, kuma yana daga cikin manya-manyan littattafai na hadisi waɗanda ake kawo riwayoyi Kama daga manzo da kuma iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wannan littafi Alkafi na Thiqatul Islam Alkulaini, wanda a cikin Kitabul Hujja, a cikin wannan littafi din a Kitabul Hujja a shafi na 173 ya kawo riwaya a cikin wannan kitab ɗin mai lamba 4. A wannan riwaya mai lamba 4 inda ya karanto mana cewa riwayoyi ne daban-daban. A nan gurin da ya zo ya kawo riwaya ce daga Imamu Sadiq alaihi an Abi Ja'far, wato daga Imamu Baqir alaihi salam, yake cewa qala, Imamu Baqir yake cewa amara Allahu azza wa jalla rasulahu bi wilayati Ali wa anzala alaihi إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة، أتكن سورة المائدة. وفرض ولاية أولي الأمر فلم يدروا ما هي، فأمر الله محمدا صلى الله عليه وآله وسلم أن يفسر لهم الولاية كما فسر لهم الصلاة والزكاة والصوم والحج، فلما أتاه ذلك من الله ضاق بذلك صدر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وتخوف أن يرتدوا عن دينهم وأن يكذبوا، فضاق صدره وراجع ربه عز وجل، فأوحى الله عز وجل إليه: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. فدعا بأمر الله تعالى ذكره، فقام بولاية علي عليه السلام يوم غدير خم، فنادى الصلاة جامعة، فصدع بأمر الله تعالى ذكره، فقام بولاية علي عليه السلام يوم غدير خم، فنادى الصلاة جامعة وأمر الناس أن يبلغ الشاهد الغائب. قال عمر بن أذينة: قالوا جميعا غير أبي الجارود. وقال أبو جعفر: وكانت الفريضة تنزل بعد الفريضة الأخرى، وكانت الولاية آخر الفرائض، فأنزل الله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. قال أبو جعفر: يقول الله عز وجل: لا أنزل عليكم بعد هذه فريضة قد أكملت لكم الفرائض. Wannan doguwar riwaya da muka karanto, za mu ga cewa abinda Imamu Bakir yake faɗa a nan shine cewa Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanar da mutane wilaya ta Imamu Ali. A cikin nan da ta yaya Allah ya umarci Annabi? In ji Imamu Bakir ya ce Allah ya wa anzala alaihi, Allah ya saukan masa: innama waliyukum Allahu wa rasuluhu, haƙiƙa ba ku da wani majibincin al'amari sai Allah da manzansa da kuma waɗanda suka yi imani, su ne waɗanda suke tsaye da sallah, suna ba da zakka a halin ruku'u. Sannan Allah ya ce wannan wilaya ta Imamu Ali farida ce, farilla ce. Wa farada wilayata ulil amri, ya sanya wilaya ta ulil amri, ma'abota al'amari, ya ce wannan farilla ce. Falam yadru ma hiya, da ya faɗa wa sahabbai ba su san mecece wilayan nan ba. Fa amara Allahu Muhammadan, sai Allah ya umarci Annabi Muhammad an yufassira lahumul wilaya, an yufassira lahumul wilaya ko kuma alwalaya. Suka Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya fassara musu wilaya kama fassara lahum sala, kamar yadda lokacin da Annabi ya zo ya ce musu aqimu salata, suka ce iya sanin su da sallah shine menene? Addu'a. As-salatu lughatan addu'a, abinda ake nufi da sallah a harshe na Larabci ne addu'a, amma ba su gane ba, sai Annabi ya fassara musu ya ce ai sallah ɗin nan ga yadda ake yin ta. Wazzaka, Annabi ya fassara musu me ake nufi da zakka. Wasauma, Annabi ya fassara musu me ake nufi da azumi. Wal hajja, Annabi ya fassara musu me ake nufi da hajji. Na haka yayin da wannan umarni ya zo wa Annabi daga Allah cewa ya isar musu da wilaya ta Imamu Ali, Dhaqa bi dhalika sadru rasulillah, sai ƙirjin Annabi ya kunci, wa takhawwafa an yartaddu an dinihim. Annabi ya ji tsoron kada fa mutane su yarda, domin irin ƙabilanci da yake cikin Larabawa lokacin da annabin ya zo, da yawa da suka yaƙe shi saboda baya daga cikin Banu Hum, Banu kaza da Banu kaza da Banu kaza sun ƙi bin Annabi ne saboda baya cikinsu. Suna ganin cewa idan suka bi shi yanzu Banu Hashim sun fifita a kansu. Sakamakon ana nuna mun cewa lokaci yayi da za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, za mu je mu dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je. Kafin mu je wannan hutu, muna bayani akan abin da ya zo a littafi na mabiya makarantar Ahlul Baiti cewa lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ce wa al'ummarsa bayan ya bar duniyan nan, to ga wanda za su bi ya zama khalifan Annabi, shine Imamu Ali alaihi salam. Mun karanto inda cewa Allah ya saukan masa: inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salah wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Cewa da aka umarci Annabi ya isarwa da al'umma cewa fa yanzu khalifansa, imami a bayansa shine Imamu Ali alaihi salam. Wannan ya sa Annabi ya shiga cikin damuwa, yana jin tsoron kada ya gaya al'ummarsa wannan magana su je su yi ridda, saboda irin tausayi da yake wannan al'umma, saboda irin sanin da yawa Larabawa na ƙabilanci. Ya ƙasa da ƙabilu Banu Umayya, Banu wane ne, Banu wane ne, ba dan komai suka yaƙe shi ba saboda suna ganin cewa ya za a yi a ce wai a cikin Banu Hashim an samu annabi. Ma'ana in an samu annabi a Banu Hashim, yanzu Banu Hashim sun fi su falala da ɗaukaka kenan. Don haka Annabi ya ji irin wannan tsoron, annabtan ma ba su iya karɓa ba saboda a Banu Hashim ne, ballantana kuma yanzu imami su zo su karɓe shi. Sai Annabi ya ji tsoron kada su yi ridda. A cikin wannan ruwa ya ci gaba da gaya mana cewa ya ji tsoron wa takhawwafa an yartaddu an dinihim, Annabi ya ji tsoron kada su yi ridda su bar addinin su, wa an yukadhibuhu, ya ji tsoron kada su ƙaryata shi. Fadaqa sadruhu wa raja'a rabbahu azza wa jal, sai ƙirjin Annabi ya ƙuntata, ma'ana Annabi ya samu damuwa. Wa raja'a rabbahu, ya ƙara gaya wa Ubangijinsa cewa ya Ubangiji, yanzu tana iya wa mutanen nan saboda ƙabilancin su na gaya musu wannan magana su zo ya zamanto cewa sun yi ridda ko su ƙaryata ni. Sai Allah tabaraka auha Allahu azza wa jalla ilai, sai Allah ya masa wahayi: ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbika, wannan ka isar da abin da aka saukan maka daga wajen Ubangijinka. Wani abu ne? Shine cewa ka sanar musu cewa khalifan ka shine Ali, imami bayanka shine Ali. Wa in lam taf'al, Allah ya ce wa Annabi, to matuƙar fa baka gaya musu ba, fama ballagta risalata, baka isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ka isar ɗin tsoron da kake ji a kansu, wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga waɗannan mutane waɗanda za su iya ƙaryata ka akan abin da ka isar musu na wilayar Imam Ali. Fasada'a bi amrillahi ta'ala dhikru, sai Annabi ya bayyana wannan umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Faqama bi wilayati ko bi walayati Ali, sai Annabi ya tashi tsaye ya bayyana musu, ya ɗaga hannun Imamu Ali a ranar Gadir. Faqama bi walayati Aliyin alaihi salamu yawma Gadiri Khummin, a ranar Gadir ko kuma a lokacin da Annabi ya dawo daga hajjin bankwana, an zo wajen wani kududdufi da ake ce masa Ghadir Khumm. Wannan kududdufin Khum, Khum sunan gurin ne. Wannan Khum ɗin akwai Gadir, Gadir shine kududdufi ko gurin da ruwa yake taruwa. Kuma kamar yadda ta tabbata a littattafai na tarihi, sun tabbatar da cewa wannan Khum ɗin inda ruwan nan yake taruwa, wato Gadir Kududdufi. Khum sunan wajen da wannan kududdufin yake. Sai ya zamanto cewa wannan guri ɗin mahaɗa ce, mahaɗa ce waɗanda duk mutanen da suka tafi aikin hajji suka je Maka, wannan mahaɗa ce ta haɗuwa da rabuwa. Idan za a shiga Maka, ta nan gurin ake haɗuwa a shiga Maka. Idan aka fito, za a fito daga Maka, sai an zo wannan wajen ne kowa kuma zai ɗauki hanya wacce zai tafi inda ya fito. To Annabi sai ya amfani da wannan dama, ya yi amfani da wannan guri wanda ya zama mahaɗa ce, ya zama dandali na haɗuwa. Sai Annabi ya amfani da wannan dama kamar yadda Allah ya umarce shi, sai faqama bi walayati Ali alaihi salam yawma Ghadir Khum. A ranar Ghadir Khum Annabi ya tsaya ya sanar da mutane wilaya ta Imam Ali. Fanada salata jami'atan, Annabi ya ce ai kiran sallah, a zo ai kiran mutane, a zo a yi sallar jam'i gaba ɗaya. Wa amara nasa an yuballigha shahidul ghaiba, Annabi ya umarci mutane cewa fa wannan abu da na gaya muku cewa khalifa a bayana shine Ali, imami a bayana shine Ali, to saƙo ne da wanda ya ji zai isar wa wanda bai ji ba. Wannan shine umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qala Umar ibn Uzaina, Umar dan Uzaina ya ce qalu jami'an, dukansu sai suka ce ghaira Abil Jarud. Wato me suka faɗa gaba ɗaya? Wato kamar Annabi ya faɗa cewa Ali ne khalifa bayansa. Da Annabi ya faɗa wannan ƙalu jami'an shine tana za ta iya ɗaukan ma'anoni guda biyu. Ƙalu jami'an, me suka faɗa gaba ɗaya? Menene suka faɗa gaba ɗaya? Shine cewa akwai dalilai da suka tabbatar da cewa ai gaba ɗaya sun ringa masa bakhin bakhin, wato suna cewa kai muna taya ka murna, muna taya ka murna. Sai wannan mutum shine bai je ya ce yana taya shi murna ba, ko kuma alal aƙalli akwai wanda ya zamanto cewa shi bai yarda cewa Allah ne ya umarci Annabi ba, har sai da ya je ya tutse ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce wai Allah ya umarce ka gaya mutane Aliyu shine khalifanka kuwa, ko kai ne ka ga dama? Annabi ya ce masa Allah ne ya umarce shi. Ƙarshe ya ce to in ku Allah ne ya umarce ka, ina son ya min ruwan azaba. Kuma haka nan ta tabbata a littattafai na sunna da Shi'a, hakan Allah ya masa ruwan azaba ya halaka shi. To ala ayi halin yake cewa qala Abu Ja'far, Imamu Bakir yake cewa alaihi salam, wa kanat al-faridatu tanzilu ba'da al-faridati al-ukhra. Farillolin da Allah ya dora wa mutane suna sauka farilla bayan farilla. Aka saukar da wannan farilla sai a saukar da wannan farilla, in aka saukar da wannan sai a saukar da wannan. Ƙarshen farillar da Allah ya saukar ita ce wilayar Imam Ali. Wa kanatil walayatu akhiral fara'id. Wilaya ta Imam Ali ita ce ƙarshen, ita ta kasance ƙarshen farilla da Allah ya saukar. Da Allah ya ce dan Allah ya nuna mana fa yanzu ya gama saukar da farilla, fa anzalallah azza wa jal, Allah mai girma da ɗaukaka sai ya saukar da cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Yau ɗin nan da na gaya muku, saboda dama me matsala, idan babu imami bayan manzon Allah musulunci zai rushe. Idan babu imami bayan manzon Allah al'umma Annabi za ta watse. Idan babu imami bayan manzon Allah al'umma Annabi za ta shiga ruɗani. Idan babu imami bayan manzon Allah al'ummar Annabi za ta ɓata. Saboda haka sai Allah ya saukar da wannan wilaya ɗin, ya ce kuma dole ne abu Ali. Shi ne ma'anar farida, farilla. Wato kamar yadda yake wajibi kai sallah, kamar yadda yake wajibi kai azumi, kamar yadda yake wajibi kai hajji, kamar yadda yake wajibi kai zakka, haka yake wajibi ka bi Imamu Ali. Kamar yadda ya zama maka wajibi, Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasula, ku bi Allah, ku bi manzan Allah, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzan Allah. Kamar yadda Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, wanda ya yi da'a ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama to haƙiƙa ya yi da'a ga Allah. Haka shi ma wannan imami ɗin mun faɗa.
Malamai na Ahlus sunna da suka ce wajibi ne a samu imami bayan annabi, cewa suka yi wajibi a yi masa da'a kamar yadda za a yi wa annabi da'a. Shine muka ce shi'a imamiyya suka ce haka yake, wannan imami ɗin annabi ya faɗe shi kuma Ali ne, kuma wajibi ne kowa ya ba Ali kamar yadda ya wajaba gare shi ya ba annabi, kamar yadda ya wajaba gare shi ya ba Allah. Faɗar Ali ta zama faɗar annabi, faɗar Allah. Wannan shine ka'ida ɗin. Don haka Allah ya ce to wannan shine wa farilla ta ƙarshe da na saukan muku, da ita ne na cika muku addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ne na cika muku addinin ku. Da me na cika muku addini? Bi ma'ana na cika muku addini da wilaya ta Ali alaihi salam, da imamanci na Ali alaihi salam, da khalifanci na Ali alaihi salam. Yanzu babu tsoron rushewar musulunci ma dama annabi ya isar da umarnin Allah na cewa khalifa bayan annabi shine Ali. Don haka shine ya tabbata cewa bayan wannan farilla ta wilaya ta Imamu Ali, Allah bai ƙara saukar da wata farilla ba. Hakanan bayan wannan riwaya ɗin akwai wata riwaya ɗin a ƙasa inda mai namba 5, wadda ita ma an Abi Basirin عن أبي جعفر عليه السلام قال: كنت عنده جالسا فقال له رجل: حدثني عن ولاية علي، أمن الله أو من رسوله؟ فغضب ثم قال: ويحك، كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخوف لله من أن يقول ما لم يأمره به الله، بل افترضه كما افترض الله الصلاة والزكاة والصوم والحج. Abu Basir yake cewa ina zaune a gurin Imamu Bakir alaihi salam, sai wani mutum ya ce da shi, ba ni labari akan wilaya ta Imamu Ali alaihi salam, amin Allah? Kuntu indahu jalisan فقال له رجل: حدثني عن ولاية علي، أمن الله أو من رسوله؟ فغضب ثم قال: ويحك، كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخوف لله من أن يقول ما لم يأمره به الله، بل افترضه كما افترض الله الصلاة والزكاة والصوم والحج. Abu Basir yake cewa ina zaune a gurin Imamu Bakir alaihi salam, sai wani mutum ya ce da shi, ba ni labari akan wilaya ta Imamu Ali alaihi salam, amin Allah? Shin daga Allah take, aw min rasuli, ko kuma annabi ne ya ga dama ya zo ya ce kawai yanzu tun da Ali dan uwansa ne to shikenan yanzu Ali dan uwana ya zama khalifa na? Fa ghadiba, sai Imamu Bakir ya fushi. Thumma qala, ya ce, sannan ya ce, wai haka, kai canka, kana Rasulullahi akhwafa lillah, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akhwafa lillah. Ai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance ya fi kowa tsoron Allah min an ya kula ma lam ya amurhu bihi Allah. Don haka annabi saboda tsoronsa da Allah ba zai faɗi abin da Allah bai umarce shi ba. Bal iftaradahu kama iftarada sala. Allah ne ya farlanta wilaya ta Imamu Ali, imamanci Imamu Ali Allah ne ya sanya shi ya zama farilla. Kamar yadda Allah ya sanya sallah ta zama farilla, kamar yadda Allah ya sanya azzaka ta zama farilla, kamar yadda Allah ya sanya azumi ya zama farilla, kamar yadda Allah ya sanya haji ya zama farilla. Wannan magana da muka faɗa da ta zo a littafi na mabiya makarantar Ahlul Baiti, wannan littafi ɗin, wannan mun faɗe ta ne saboda ya kasance menene? Domin ya kasance matashiya, saboda tana iya wani ya zo ya ce a ina ne aka ce annabi ya sanya ga khalifansa?
Tambayar da nake so na yi shine, waɗanda suka ce khalifar annabi, annabi bai nuna, bai ayyana ya ce ga khalifansa ba, a baki ne ake faɗan haka, amma dalili daga Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sun tabbatar da cewa annabin ƙarara ya ce idan zan bar duniya, annabi ya san zai wafati, ya ce gashi fa zan yi wafati, ba da daɗe wannan bai ce musu zan wafati, ɗaya kenan. Sannan ya ce saboda muhimmancin wilaya, imamanci, ba zan bar duniyan nan ba sai na naɗa muku imami khalifa a bayana, don kada addini ya lalace, don kada addini ya rushe, don kada al'umma ta ɓata. Sai ya ce wannan imamin, wannan khalifan shine wane ne? Shine Aliyu ɗan Abu Talib. Wannan ta zo a littattafan Shi'a kuma ta zo a littattafan sunna. A hadisi na ƙasa da zan ƙara karantawa, shi ma shigen irin wancan, shi ma zan karanta shi kafin na tafi wajen littattafai na makarantar Ahlus Sunna. Ana iya nuna mana wannan littafin. Shi ma yake cewa a dai cikin dai shi wannan Usulul Kafi ɗin yake cewa thumma nazalatil walayatu, sannan wilaya ta sauko, wa innama atahu dhalika fi yawmil jumu'ati bi Arafa. Wannan maganar wilaya ɗin ba wai kawai tun a Gadir ba ne, a'a, gurare daban-daban daban-daban annabi tun a tsawon rayuwarsa har izuwa lokacin da ya hajjin bankwana, har izuwa lokacin da kowa yana komawa gida, kai har lokacin da annabi ya kwanta a shimfiɗar rashin lafiya, annabi abin da ya ringa bayani kenan. Shine Imamu Bakir ya ci gaba da cewa thumma nazalatil walayatu wa innama atahu dhalika fi yawmil jumu'ati bi Arafa. أنزل الله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي، وكان كمال الدين بولاية علي بن أبي طالب عليه السلام. فقال عند ذلك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أمتي حديث عهد بالجاهلية، ومتى أخبرتهم بهذا في ابن عمي يقول قائل ويقول قائل، فقلت في نفسي من غير أن ينطق به لساني، فأتتني عزيمة من الله عز وجل بتلة أوعدني إن لم أبلغ أن يعذبني، فنزلت: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. فأخذ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيد علي فقال: أيها الناس، أيها الناس، إنه لم يكن نبي من الأنبياء ممن كان قبلي إلا وقد عمره الله ثم دعاه فأجاب، فأوشك أن أدعى فأجيب، وأنا مسؤول وأنتم مسؤولون، فماذا أنتم قائلون؟ فقالوا: نشهد أنك قد بلغت ونصحت وأديت ما عليك، فجزاك الله أفضل جزاء المرسلين. فقال: اللهم اشهد ثلاث مرات. ثم قال: يا معشر المسلمين، هذا وليكم من بعدي فليبلغ الشاهد منكم الغائب. A wannan ruwaya da muka karanto shine Imamu Bakir yake cewa sai ayar wilaya ta sauka. Jibril ya zo da ita a ranar Juma'a a Arafa. Allah ya saukar da cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ne na cika muku addininku, na cika muku ni'ima. Wa kana kamaluddini bi walayati Ali ibn Abi Talib, cikar addinin nan shine da wilaya da imamanci na Aliyu dan Abi Talib alaihi salam. Faqala inda zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yayin da aka faɗa wa annabi haka, sai annabi ya faɗa, ya zamanto cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda muka faɗa a baya, ya ji tsoron irin yadda al'ummarsa za su fuskanci wannan al'amari, ya damu a ransa irin fuskanta da irin raddi da al'ummarsa za su yi masa. Saboda ana gaya min lokaci ya yi halinsa, Za mu gintse shirin a nan, amma a shiri na gaban Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.